ويطهركم تطهيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na Gaskiya Dokin Ƙarfe, wanda muke ci gaba da kawo muku a cikin kowane sati a wannan rana ta Laraba daga nan gidan Alwilaya na Hausa. To a yau ma kamar kullum, kamar kowace rana, muna tare da Malam Mustapha Muhammad domin ci gaba da ba da gudunmuwa da yake ba mu a cikin wannan shiri kowane sati. Akaramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin wannan shiri.
To masha Allah, masu kallon mu, kun ga dai babban bakonmu, amma yanzu kafin mu fara, insha Allah za mu dan je mu dawo domin mu zo mu fara shirin kai tsaye insha Allah.
Wilaya TV, hasken jagoranci mai daɗin gani da saurari zuwa ga ilmantarwa, tunatarwa da faɗakarwa.
To yan uwa masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa cikin wannan shiri. Kuma idan ba a manta ba, satin da ya gabata malam ya yi mana bayanai, ya kakkaranto mana daga cikin littattafan Ibn Taimiyya inda yake ɓatanci ga Imam Ali alaihi salam. Wannan kuma ya biyo baya ne sakamakon cece kuce da ya faru cewa malam ya faɗi cewa Ibn Taimiyya yana zagin Imam Ali da ɓatanci. To wasu sun nemi cewa a gaya musu inda waɗannan maganganu suke a cikin littattafan Ibn Taimiyya. To har yanzu dai muna kan wannan maudu'i na ɓatancin Ibn Taimiyya ga Imam Ali alaihi salam, kafin kuma mu kammala zuwa wani lokaci mu ci gaba da asalin shirin da muke. Haka na makalla, a insha Allah sai a ci gaba da shi wannan shiri kamar yadda ya gabata wancan satin, kuma kamar yadda na faɗa wa masu kallo.
Na'am. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيع قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. Masu kallonmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mala Anas, kamar yadda ka yi shimfiɗa a magana cewa wannan abin nan bahasi ko tattaunawa da muke yi ya samo asali ne daga tambaya, duk da yake muna cikin shirin namu ne har yanzu na Imamu Ali alaihi salam da tawilin Alkur'ani. Ya kawo wani ya yi tambaya akan cewa yana so a nuna mashi inda shehin Wahabiyawa, garkuwar Banu Umayya, Ibn Taimiyya ya zagi Amirul Mu'minin Sayyida Zahra salamullahi alaihim. Shine muka dan ce bari mu dan nuna mashi wasu 'yan wurare kaɗan daga cikin inda Ibn Taimiyya ya yi waɗannan maganganu. Sannan kuma mun dan nuna, kuma sai kasance an samu wani gwarzo shi ma ya kira ya ce waɗannan abubuwa duk da muke faɗi ƙarya ne, sharri muke mashi wannan shehi Ahsantum, wannan shehi na Banu Umayya, wato Ibn Taimiyya, wanda kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, Mala Anas, cewa ya ba mu dama da tofiki mu tsayu akan wanda littafi na Minhaji Sunna ibada shi ɗaya bayan ɗaya, insha Allahu azim.
na ga Imam Ali kenan.
Wannan ni alƙawari ne ga masu kallo, in dai muna da rai da lafiya zan tsaya, za mu ɗaga wannan mutumin ga duniya, mu kwance mishi zani cikin kasuwa kamar yadda al'umma suka sani. Tataccen makareci kana neman shi ka samu Ibn Taimiyya a cikin tafiya ta duniya ta wahabiyanci, ko kuma wani mutum da ya sa riga ta addinin Musulunci ya riƙa rubutu Yana batsaltsali, yana shirmen shi da ya ga dama a cikin wannan duniya tamu ta musulmi, ya kafirta wanda ya so, ya sanya wanda ya so a cikin aljanna. Wanda kuma wannan mutumin wanda ya daɗe yana kariya zuwa ga waɗancan mutanen waɗanda Allah Subhanahu wata'ala yanke mu albarka, su ne zuri'a ta Banu Umayya, cewa wannan mutumin, dukkan mutumin da baya tare da Banu Umayya, to sukan yi ƙoƙari su fitar da shi kakakaf daga cikin addinin Musulunci. Wannan sunna ce wadda ta gabata tun daga lokacin da aka yi ƙoƙarin aka anshi al'amari daga hannun waɗanda al'amarin ya cancanta, wanda manzon Allah ya bammawa. To abubuwan sun dinga samu asali ne tun daga wancan lokacin har zuwa wannan zamanin da muke, har ma zuwa lokacin da ma'abocin zamani zai zo ya karɓi al'amarinsu, shine Mahdi ajalallahu ta'ala farajahu sharif. Idan muka koma a cikin maganar mu, Malam Anas, za mu ga cewa wannan mutumin da ake ce ma Ibn Taimiyya ya riƙa tuhume-tuhume mabambanta a cikin rubutun shi, kuma ya riƙa wasa da hankulan mutane masu karatu, waɗanda a cikin ikon Allah wasu sun iya gane wasa da hankali da Ibn Taimiyya yake ma mutane, da irin mugalada da wannan mutumin yake yi. Sannan kuma da idan ya tafi, abubuwan da yake so ya fito da yadda yake fito su a lokaci ƙarshe, wato baya fitar da mai tashi farkon tafiya, sai ya fara rubutu, sai ya yi gabatarwa, ya muƙaddima, sannan ya tafi.
Sai ya yi muƙaddima
Akwai tuhumomi daban-daban wanda za mu ɗan karanta a yau wanda Ibn Taimiyya ya yi ma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda nake cewa idan Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu dama da rai da lafiya, za mu tsauyu akan wannan littafi da ake cewa Minhajus Sunna na Banu Umayya, wanda Ibn Taimiyya ya yi musu aiki, ya rubuta, kira da Minhajus Sunna ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Daga ciki abin da wannan mutumin ya tuhumi Imam Ali alaihi salam, akwai tuhumomi mabambanta wanda ya tuhume shi, ya tuhumi Sayyida Zahra salamullahi alaiha, ya tuhumi kai ba ita kadai da ita kadai ba, hatta mahaifinta Annabi Rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi ma wannan. Amma masu kallo su mana afuwa, kar su tambaye mu kan abin da Ibn Taymiyya ya yi magana kan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, saboda ba shine za mu tafi ba. Amma dai lokacin da muka zo muna bincika abin da ya rubuta a cikin wannan littafi din, a nan mutane za su fahimci cewa wace irin turba waɗannan mutanen da ake kira Banu Umayya suka shimfiɗa a cikin wannan addinin, da waɗanda suka biyo bayan su suka riƙa yi musu aiki, su Ibn Taimiyya da yaran Ibn Taimiyya, sannan har zuwa wannan lokacin da muke rayuwa da kuma wanda za muke fuskanta nan gaba, wanda ba mu san inda Allah Subhanahu wataala zai yi da al'amarin shi ba. Tuhuma ta farko da za mu diba yau, akwai tuhumar da Ibn Taimiyya ya yi ma Imam Ali alaihi salam dangane da hukumar da Imam Ali alaihi salam ko khilafanci wanda Imam Ali alaihi salam ya yi bayan waɗannan abin nan khalifofi ɗin guda uku, Abubakar, Umar da Uthman, lokacin da al'amari ya dawo ma Amirul Mu'minin Ali alaihi salam. Akwai tuhumomi da Imam Ali alaihi Ibn Taymiyya ya yi ma Imam Ali. Wannan mutumin duk sanda yake ƙoƙarin ya kare ra'ayi ko gwamnatocin Banu to dole ne fa, saboda ba zai yiwu ya kare wannan turath ɗin na Banu Umayya ba ma damar
Banu Umayya, bai taba Imam Ali
bai taba Imam Ali ba ko bai taba Ahlul Bait ba, ba zai yi ba, saboda babu wanda ya tsayu akan bisa wannan tafiya din ta Banu Umayya sai Imam Ali alaihi salam. To tsayuwar da Imam Ali alaihi salam da sahabban Imam Ali alaihi salam suka yi ga waɗannan ɗagutoti, waɗannan mutane waɗanda suke mutane ne waɗanda suke sun zo sun fi shimfiɗar da fasadi a bisa doron duniya, ya nuna cewa idan Ibn Taimiyya bai yi wannan tafiyar ba, to babu yadda zai iya kafa dalili da abin da yake so ya nuna na kaskantar da darajoji da kima ta ya zura a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Tuhuma da Ibn Taymiyya ya yi ma khilafanci na Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, akwai maganar da aka yi wanda tarihi bai manta ba, kuma ya yi rubuta har yanzu, kuma mutane na ci gaba da karantawa, waɗanda ke fahimta suna ci gaba da fahimta akan cewa Gwamnatin da ta gabaci Ali alaihi salam shine gwamnatin khalifa na uku.
Na'am.
Gwamnati ce wadda aka tuhume ta da fasadi, gwamnati ce wadda aka yi ɓanna wadda babu irin ta, aka ɗibi dukiyoyi kala-kala na al'umma.
Aka ɗebi dukiya al'ummar musulmi. Na'am.
Gwamnati ce wadda su kansu al'umma suka yi tawaye har suka kai ga khalifa wannan lokacin suka shekar da jinin shi, kasantuwar ɓanna da dukiyoyin al'umma da wannan gwamnati ta gadas.
Na'am.
Amma Ibn Taymiyya ya za a yi ya kankara wancan al'amarin da ya faru a gwamnatin khalifa na uku Uthman?
Mhm. Mm. Mm.
Shine Ibn Taymiyya sai ya yi ƙoƙarin ya zai ya wanke khalifa, ya kuma zai yi ya ɓata gwamnatin da ta zo baya.
Mm.
Kai ka ce wasu abin nan jam'iyyoyi ne guda biyu ga su, Ibn Taymiyya yana goyon bayan wannan, duk da yake ba ka ce ba ne jam'iyya ce guda biyu, da jam'iyya wadda Allah subhanahu wata'ala yake tare da ita da jam'iyyar da Allah subhanahu wata'ala babu ruwan shi da ita, shine layi na Banu Umayya.
Mhm. Mm. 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 Na'am.
Shine cewa gwamnatin Imam Ali ko kuma lokacin khilafanci na Imam Ali, Imam Ali duk yadda zai yi ya tafiyar da al'umma, daga cikin aikin da ya fara yi shine sabke gwamnoni na lokacin da Uthman ya yi mulki, saboda maɓannata ne.
Mm. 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 Ƙwarai kuwa. Mm. Mm.
Amma Ibn Taymiyya sai yake ƙoƙarin sai ya nuna cewa duk abin da ya faru a lokacin gwamnatin Uthman abu ne wanda yake akwai gyara, akwai kuma alkhairai kuma a ciki, wanda wannan alkhairan babu wanda ya san adadinsu sai Allah subhanahu wata'ala.
Mm. Mhm. Mm. A ciki. Mm. Mm. Masha Allah.
Sannan idan kuka zargi khalifa na uku Uthman bin Affan da cewa an saci dukiyar mutane, an yi kaza, an yi kaza a lokacin shi, to mutane su sani lokacin Ali fasadin da aka yi ba a taɓa yin shi ba a gwamnatin da ta gabace shi da kuma gwamnatocin da suka gabaci Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, wanda suka zo.
Mm. A cikin gwamnatin shi. Mm. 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 Wanda suka zo bayan shi.
Wato tuhuma Imam Ali alaihi salam domin ya wanke gwamnatin Khalifa Uthman,
Mm. Mm. Mm.
ya tuhumi Imam Ali alaihi salam da fasadi a cikin gwamnati da fasadi a bisa bayan ƙasa.
Mm. Na'am.
Wani mutane yana da kyau su fahimci me wannan mutum yake tafiya a kan shi.
Mm. Mm.
Daga ciki idan muka tafi a cikin wannan littafi nashi da ake cewa Minhajus Sunna, a mujalladi na 6, a shafi na 556,
Na'am. Mm. Mm.
556 haka ne, za mu ga cewa wannan mutumin ya yi ƙoƙari ya nuna ma duniya cewa karfa ku yi tunani akwai wani abu wanda ya faru a gwamnati na baya wanda bai faru a lokacin Ali ba.
Mhm. Mm. Na'am. Na'am. Na'am.
Kai ba ma haka ba, abin da ya faru a lokacin gwamnatin Ali ya fi muni fiye da lokacin abin da ya faru a lokacin gwamnatin Usman dan Khattabi, afwan, Usman bin Affan.
Mm. Na'am. Ɗan Affan. Na'am.
A cikin wannan mujalladi na 6 ɗin a shafi na 156, Ibn Taymiyya a ƙarƙashin wannan tafiya ɗin yana magana cewa wa aidan fa inna wilayata Uthman, na fata masu kallo suna dibawa da wahabiya wanda ke bibiye da mu, yake cewa wa aidan fa inna wilayata Uthman kana fiya min al-masalih wal khiyarat wal khairat ma la ya'lamuha illa Allah.
Mm. Mhm. Mhm. Mm. Mm. Wal khairat. Mm. Mhm.
Wannan gwamnati da aka ɗibi dukiyar mutane, aka yi fataka, kamar mun karanta inda Imam Ali alaihi salam yake bayani akan irin ɓannar da aka yi,
Mm. Mm. Mm.
yake cewa gwamnatin Usman gwamnati ce wacce ta kasance a cikinta akwai alkhairai
Mm.
da kuma gyare-gyare wanda babu wanda ya san iyakar waɗannan gyare-gyaren sai mahalicinmu Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Masha Allah.
Wa ma hasala fiha min al-umuri allati karihuha ka ta'amiri ba'd bani Umayya,
Mm. Mm.
yake cewa wa i'ta'ihim ba'dal mali wa nahwi dhalika, faqad hasala fi wilayati man ba'dahu ma huwa a'zamu min dhalika min al-fasadi Walam yahsal ko yahsul fiha min al-islahi min as-salahi ma la hasala fi imarati Uthman.
Mhm. Mm. Mm. Min as-salah.
Ibn Taymiya yake cewa abinda ya faru ko ya wakana daga cikin gwamnatin Uthman, wanda ya kasance al'amura ne waɗanda mutane ko kuma aka ƙi waɗannan abubuwa ɗin. Ɗaya daga ciki shine wannan sata dukiyar mutane, facaka da dukiyar mutane. Ya ce kuma da naɗa gwamnoni na Banu Umayya da kuma ba su dukiyoyi, wani ɓangare na dukiyoyi na al'umma da wani abu makamancin haka.
Na'am. Wato an yi wa ita gwamnatin Usman khalifa na uku da yan mata iskali da cewa gononi an yi ɓannar kuɗi da kuma wasu Banu Umayya wala Allah.
Da waɗannan abubuwan, ta naɗa gwamnoni na Banu Umayya. Kaga Usman khalifa na uku ya yi amfani da 'yan uwan shi ko ya ba su mukamai, ya ba su ɓangare na dukiyoyin al'umma. To mutane su sani wannan abin da ya yi, to shi ma Ali ɗan Abi Talib ya yi. Wato sai ya zubar maka da kima ta isma, matsayi na kariya na Imam Ali alaihi salam wanda Allah subhanahu wata'ala ya bashi. Sai Ibn Taymiyya ya nuna maka to Ali ma fa ya saci dukiyar mutane.
Gafata malam, mai kallo zai iya ma iskali cewa bai faɗi Ali ba a cikin
Idan Ali idan Ali bai
Ibn Taymiya bai ce gwamnatin Ali ba.
In ba sauri kake ba ai sai ka saurara.
To.
Yawa, sai yake cewa da dukiyar da ya ba da na wasu ɓangare, sai yake cewa to faqad hasala fi wilayati man ba'dahu. To wannan fa ya faru a mulki na wanda ya zo bayan shi.
Bayan wa?
Bayan Usman. Wa ya zo bayan Usman? Algahatu Malam Anas mai gaggawa. Wanda ya zo bayan Usman shine Ali dan Abi Talib. Don haka mutane su sani wannan abin ya faru a gwamnatin Ali. Duk da yake ba mu ga gwamnatin Ali ba, mutane sun zo sun yunƙuro shi da waɗannan abun ba. Ibn Taymiyya faɗi ma wannan yake faɗi.
Na'am.
Yake cewa wannan abun ya faru, don haka ku sani cewa Usman ba abin tuhuma ba ne. Idan kun tuhumi Usman, to fasadin da aka yi lokacin Ali huwa a'azamu min zalika min al-fasad. Ku sani fasadin da aka yi lokacin Ali ya fi zama mai tsanani fiye da wanda aka yi lokacin Usman. Kuma babu abin da ya auku na wani gyara a ina, babu abin da ya faru na gyara a cikin abin da ya faru a gwamnatin Usman, a gwamnatin Ali.
Imam Ali, na.
Saboda gwamnatin Usman akwai magana gyara, akwai magana alkhairai da yawa.
Alkhairai da ya ambata, na.
Amma a cikin gwamnatin Ali babu abin da aka yi na alkhairi, babu abin da aka yi
na gyara.
Na gyara.
Sai fasadi.
Sai fasadi. Amma kila nan gaba Ibn Taymiyya zai faɗi mafi kyawu, mafi girma na aikin Ali alaihi salam. Aiki ɗaya ne Ali yake da shi, mafi kyawun aikin shi, mafi ɗaukaka aikin Ali, Ibn Taymiyya zai gaya mana. Wannan wake faɗin wannan? Ibn Taymiyya.
Na'am.
Daga cikin ci gaba na bayani kan gwamnatin Ali ɗan Abi Talib alaihi salam, Ibn Taymiyya a cikin littafin shi ɗin nan da ake cewa Minhajus Sunna, a mujalladi na 8.
Na'am.
Na afwan, a mujalladi na 4 shine wannan. A mujalladi na 4 a shafi na 117, Shehin Banu Umayya yana magana cewa banda fasadi da aka yi lokacin gwamnatin Ali alaihi salam, akwai abubuwa daban-daban waɗanda suka faru. Daga cikin abin nan shine cewa tunda dama duk inda yake inda fasadi yake, a kaga ba magana addini a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Ibn Taymiyya a ƙarƙashin wannan a mujalladi na 4 a shafi na 117, kamar yadda na yi magana,
Na'am.
A ƙarƙashin ayar da Allah subhanahu wata'ala ke cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim, huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau karihal mushrikun.
Na'am.
A cikin suratul Tauba ko aya ta 33.
Na'am.
Ibn Taymiyya yana magana cewa daga cikin addini na manzon Allah, wa kana min dinihi qawlu ahli sunna alladhi khalaftumuhum fihi fa innahu zahirun alaykum bil hujjati was sunan kadhuhuri dini Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine yana rubuta sallam ne. Ala sa'iril adyan walam yadhhur dina Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
Yazhar.
Shi kuma ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Qattun ala ghairihi min al adyani illa bi ahli sunna. Kama zahara fi khilafati Abi Bakrin wa Umar wa Uthman zuhuran lam yahsal li shay'in min al adyan.
Adiyan. Masha Allah.
A ƙarƙashin wannan aya ɗin, tunda Allah subhanahu wata'ala ya yi magana ya aiko da manzon shi da shari'a da duk abubuwa ga sanan mabambanta wanda Allah subhanahu wata'ala ya aiko domin ya bayyanar da addinin shi ko da kau kafirai da mushrikai. Amma wannan aya tana magana ko da kafirai mushrikai sun ƙi wannan addini ya tabbata.
Mushrikai, na'am.
To Allah subhanahu wata'ala ya tabbatar da wannan addinin nashi, ya bayyana da shi a maganganu na Ahlus sunna waɗanda suka abin nan suka kalubalanci ko suka saba ma addinin. Waɗannan maganganun da Ibn Taymiyya yi, wato shimfiɗa ce yake so ya yi, yana so ya kai zuwa ga Imam Ali alaihi salam. Me yake so ya faɗi? Wanda ni ba da wannan ibara nake da matsala ba, ina da matsala da maganar da zai yi kan Ali alaihi salam.
Bayan wannan
Bayan wannan dogon bayanin da yi. Wannan mutumin yana son ya nuna Imam Ali babu abin da ya bayyana na addinin musulunci a lokacin gwamnatin shi. Ɗaya kenan. Abin da ya bayyana a cikin gwamnatin Ali shine aukuwar fitina. Sannan kuma ya jawo ma addinin ɓatanci waɗanda hatta kafirai da nasara da majusawa da mutanen Sham da na Maghrib suka riƙe yi addinin nan.
Na'am.
Wannan duk Imam Ali ne ya jawo ma wannan addinin. Ibn Taymiyya yake cewa wa Ali yun alaihi salam, shi kuma ya ce wannan kalmar ta radiyallahu anhu ba mu amfani da ita saboda Imam Ali ya girme wannan kalmar.
Na'am.
Yake cewa wa Aliyun alaihi salam ma annahu min al-khulafa'ir rashidin wa min sadati sabiqin al-awwalin. Shi Ali alaihi salam duk da yake yana daga cikin khalifofi guda huɗu, su suke ce ma ai khalifofin rashidai ko?
Khulafa'ur Rashidin, na'am.
Yace kuma yana cikin shugabanni waɗanda suka gabace kowa da kowa, sabiquna lawwalun ko awwalun. Falam yadhhar fi khilafatihi dinul Islam. Mutane su ga wannan ibara. Ali alaihi salam wanda shi ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce da shi da Alƙur'ani abu ɗaya ne. Ku riƙe Ali bayana. Ali shi yana gaskiya na tare da shi, yana tare da gaskiya. Ali shine ma'aunin imani. Ali shine ma'aunin addinin nan na musulunci. Amma Ibn Taymiyya yake tuhuma Ali alaihi salam da cewa a lokacin khalifancin shi babu addinin musulunci bai bayyana ba, babu wani abu wanda ya bayyana na addini.
Wato bai ɗaukaka ba kamar yadda ya ɗaukaka a wasu waɗancan wanda suka rigaye shi.
Su waɗancan guda ukun su kaɗai ne suka gabatar da addini, kuma su an ga addini, sun taimaki addini, sun ma addini hidima, amma Ali babu abin da ya yi na addini.
Mm. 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 Mm.
Bal waqa'atil fitna baina ahlihi wa tama'a fihim aduwwihim aduwwuhum min al-kuffari wan nasara wal majus.
Mm. Mhm. Mm. Adu. Na'am. Mm.
Kai ba ma haka ba, shi abin da Ali ya jawo ma wannan addinin ya jawo mashi zagi daga maƙiya.
Mm. Mhm.
Maƙiyan nan su ne kafirai.
Shi addinin. Mm.
Ya jawo ma addini zagi daga wurin maƙiya, su ne wa?
Mm. Mm. Mm.
Nasara, kiristoci da majusawa da kafirai.
Mm. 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 Mm.
A ina? Bisham wal mashriq, a Sham da kuma abin nan mashriq.
Mm. Mm. Mm.
To amma me ya biyo baya bancin wannan abubuwa da Ali ya jawo ma addini na cin mutunci da zagi daga waɗannan mutanen?
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Sai cewa wa amma ba'd, wa amma ba'da aliyin falam yu'raf
Mm.
ahlu ilmi wa dini wala ahla yadin wa saif nasara Allahu bihim
Mm. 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 Mm.
al-islam illa ahlal sunna.
Mm. Sunna. Mm.
Tun daga wancan lokacin da Ali ya jawo mu addini wannan ɓaraka da cin mutunci da zagi da dukkan abin da suka biyo baya, babu abin da ya ƙara faruwa, ya ƙara biyowa baya.
Mm. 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 Mm.
Babu wani, sai Allah ma ya fushi da mutane kenan.
Mhm.
Allah bai sake taimakon wani mutum ba da ya ɗauki takobi ko ya ɗaga hannun shi akan wannan.
Mm.
Allah bai taimaki kowa ba in ba ahlus sunna ba.
Mhm.
Ahlus sunna su kaɗai ne Allah subhanahu wata'ala ya taimaka.
Mhm.
Dukkan mutumin da ya miƙe in dai ba ahlus sunna ba ne, to Allah ba ruwan shi.
Mm. Na'am.
Saboda shugaban yan shi'a ya zo ya ɓata addini.
Mhm.
Da haka Allah ya fushi da yan shi'a.
Mm. Wato 'yan Shi'a ba su taimaki addini ba.
Yan shi'a ba su taimaki addini. Me yake cewa?
Mhm. Mm.
Yake cewa wa ammar rafida fa imma, to su kuma yan shi'a kuma da suka biyo baya, almajiran Ali alaihi salam,
Mm. Mhm.
waɗanda suka wanzu bayan shi da waɗanda ke ci gaba da wanzuwa har zuwa yanzu, me suka yi ma addinin nan?
Mm. Mhm. Mm.
Wane rawa suka taka a cikin wannan tafiya ɗin ta addini?
Mm.
Imam Ali ya tafi, to sauran shugabannin shi'a da suka biyo, Hassan ne, Husaini ne, har zuwa ga sunan dai har zuwa wannan zamanin da muke ciki, zamanin hujja, mene ne aka taɓuka mu addini wanda rawafidawa suka taɓuka mu addini?
Mm. Mm. Mm.
Yan shi'a su suke ce mu rafida.
Mhm. Mhm.
Ya ce wa amman rafida a cikin wannan shafi na 111, 18, ya ce wa amman rafida fa imma an ta'awana a ada'il islam
Mm. Mhm. Mm.
wa imma an tamassaka an nasr ta'ifi nasr ta'ifin.
Mm. Mhm.
Waɗannan shine ayyuka da 'yan shi'a suka iya aiwatarwa.
Mhm.
Ya ce amma su rafidawa, 'yan shi'a kenan yake nufi, ko dai sun kasance suna taimakon mutane waɗanda suke maƙiya addinin musulunci ne,
Mm. Mhm.
ko kuma sun kasance suna riƙo ne da wasu gungu ko ɗa'ifofi.
Mm. Mm.
Waɗannan su ne ayyuka da 'yan shi'a suka yi.
Mm. Mhm. Wato ko dai sun taimaki ma'abuta wanda ke maƙiya addini.
Idan mutane idan su duk maƙiya addini kawai, ko dai sun kasance cikin gungun masu taimaka ma maƙiya addini.
Mm, mm. Mhm.
Yanzu waccan magana da muka karanta baya wanda Ibn Taymiya ke cewa Ali ya kasance yana taimakon maƙiya addini, kaga ai dole mutum mabiyan shi su dora.
Mm. Ƙwarai. Mm, mm. Ƙwarai kuwa. Ya kasance tare da munafukai.
Ali ya kasance tare da munafukai, yana taimakon maƙiya addinin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, shi ma munafiki ne, astaghfirullah rabbi wa atubu ilai.
Mm. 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 Mm.
Sannan kuma ya kasance yana ma wannan addini na manzon Allah yankan baya, ya kasance yana manzon Allah hasada.
Mhm. Mm.
To kaga duka waɗannan siffofin na Ali Dole almajiran shi, kamar yadda Ibn Taymiyyah nuna a baya, dole almajiran Imam Ali alaihi salam su dora daga inda suka tsaya.
Saboda haka ci gaban da suka yi na ƙin addini daga wajen shi suka gado.
To ko dai su kasance cikin wannan gungun na masu taimakon makiya addinin musulunci. Yanzu al'ummar musulmi su kalli tafiya a wannan duniya, iskan nan da ke kaɗawa. Al'ummar musulmi su kalli su wane ne suke tare da makiya addinin musulunci.
Gaskiya ne.
Dama a ce Ibn Taimiyya yana raye, ya ga yadda almajiran shi suka sha kashi a Siriya hannun dakarun Shi'a, ya ga yadda almajiran shi suka sha kashi a Iraki hannun dakarun Shi'a,
Ƙwarai kuwa. Wanda kuma ya zamanto yaran nashi su ne suke haɗe da makiya addinin ana so a
ya ga yadda dakarun shi suka sha kashi ko suke ci gaba da shan kashi a Lebanon. Ya gani? Al'ummar musulmi su yi wa kansu hukunci a wannan iskan da ke kadawa.
Wa yake tare da makiya?
wa Ke tare da maƙiyin addinin nan na musulunci? Duk iskan da ya kada a cikin duniyan nan, idan aka ɗibi mutane, za a ga Wahabiyawa su ne ke kai mutane suna baruwa. Insha Allah in mun dawo hutu za mu dora.
To insha Allah. Yawa masu kallon mu, za mu ɗan je hutu kaɗan, insha Allah mu dawo. In mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya. Saboda haka ku kasance tare da mu cikin wannan shiri.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku nake alayi. Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi. Ahlul baitin manzan
Allah, san ku muke alayi.
Allah masanin fai ɓoye, masanin mamata da na raye, komai shi ne ya kiyaye, wani mai daraja ko waye baya darajar alayi.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi.
Tsira da aminci ƙara Allahu gaba zara, manzon da ya zauna kujerar da ba mutum ɗaya ko da kwara da isanta abai ko ɓoye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi.
Allahu kasa da mutanen na gidan da aka yi shaida ne, dan su suka zama hujja ne, dan a kansa aka yi ayar ne na jasa duka ka jajjanye.
Ahlul baitin manzan Allah, san ku muke alayi.
Za na ga ida malam babba bai a ga abu su sai ba, Ibrahim mai hana gaba, Nasiru Limadi sannu baba El-Zakzaky namijin sufaye.